Ayoyi da yawa suna magana akan Allah madaukakin sarki. Qur'ani ya ce inna Allah yuhibbul muhsinin, Allah yana son masu kyautatawa, masu kyautatawa. Al-Imamu Abu Ya'la Al-Mawsili, mutumin ƙasar Iraq, babban malamin hadisi ne, a cikin Musnad ya rawaito hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa Allah yana son bawa idan zai yi aiki ya kyautata aikinsa. Kaga al-ihsan kenan. Inna Allah yuhibbul muhsinin, Allah yana son masu kyautatawa a komai, a aiki ne, a sana'a ne, a ilimi ne, a komai ka kyautata, ka yi shi da kyau. Allah madaukakin sarki yana son irin wayannan mutanen. Dangane da hadisan kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akwai hadisin da al-Imam Abul Hussein Muslim ibn al-Hajjaj ibn Muslim al-Qushairi an-Naisaburi ya rawaito, wanda al-Imam Muslim ya rasu 261, haife shi 206. Kamar yadda al-Imam Abu Ahmad, malamin Abu Abdullahi al-Hakim an-Naisaburi ya ainihin faɗa, kamar yadda kuma al-Imam Ibn Salah ya kawo a cikin Siyanatu Sahih Muslim. Al-Imam Muslim ya rawaito hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da Annabi yake cewa Allah madaukakin sarki zai faɗa a ranar alkiyama, ainal mutahabbuna bi jalali, ina waɗanda suke soyayya, suke nuna mun soyayya da ƙauna, suna girmama ni. Al-yawma, a yau ranar alkiyama, uzilluhum, zan ainihin sa su a cikin wata inuwa, yawma la zilla illa zilli, ranar da babu wata inuwa sai inuwa ta. Kaga suwaye suke nuna ma Allah soyayya? To Allah zai sa su a cikin inuwa a ranar alkiyama, ranar da babu wata inuwa sai inuwar Allah madaukakin sarki. Sannan hadisin da al-Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail ibn Ibrahim ibn Bardizba al-Ju'fi maulahu al-Bukhari, wanda al-Imam al-Bukhari ya rasu 256, an haife shi 194, ya rayu karni na uku, ya rawaito hadisin Abu Hurairah wanda Allah madaukakin sarki yake cewa hadisul qudus ne. Hadisul qudus shine hadisin da Allah madaukakin sarki ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallam kai tsaye, shi da shi, ba wasita ta mala'ika Jibril. Wanda hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam shi wannan magana ce wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, amma ita ma din baya yi sai Allah ya mai wahayi. Kamar yadda Qur'ani ya ce wa ma yantiqu anil hawa, Annabi baya magana akan san zuciya, san rai, in huwa illa wahyun yuha, sai dai in aka mai, sai dai in wahayi aka masa. To kaga hadisul qudusi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allah yaqulu Allahu azza wa jal, Allah mai girba da buwaya yana cewa man adali waliyan, duk wanda ya kiyayya da waliyina, masoyina, faqad azantuhu bil harb, haƙiƙa ina mai shela ya shirya yaƙi da ni. Kaga masoya Allah madaukakin sarki, wanda ya ce zai fito na fito da masoyin Allah, to da Allah madaukakin sarki yake faɗa, ba da shi wannan mutumin ba.
Ba da shi yake
Ba da shi yake yi ba, da Allah madaukakin sarki yake faɗa. A wata riwayan faqad barazani bil muharaba, duk wanda ya kiyayya da masoyina to ya yi fito na fito da ni ne a fagen yaƙi. To shine Allah madaukakin sarki ya ci gaba da cewa wa ma taqarraba ilayya abdun bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi, bawa ba zai kusance ni da abin da na fi so, wanda na fi ƙauna bawa ya ba fiye da abin da na fallanta masa. Mana ba abin da bawa zai samu kusanci zuwa ga Allah madaukakin sarki fiye da ya riƙe abubuwan da Allah ya farlanta mai: sallah asuba a jam'i, azhar a jam'i, la'asar a jam'i, magriba a jam'i, isha'i a jam'i, gobe ma haka, jibi ma haka, sati 2, wata 1, wata 3, baya rasa sallah a jam'i. Wannan zai samu soyayya da ƙaunar Allah. Allah ya ce wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu. Bawa na ba zai gushe ba yana kusanta ta, yana ƙara kusanto ni, yana ƙara zama na kusa da ni da nafiloli, nafiloli, sallolin nafiloli, har sai na so shi na ƙaunace shi. Fa'iza ahbabtuhu, idan na so shi na ƙaunace shi, kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, sai in zama jin shi wanda yake ji da shi, da ganin shi da yake gani da shi, wa rijlahu, da kafar shi da yake takawa da ita. A wata riwaya fi riwayatin fa bi yasma'u, da ni zai ji, da ni zai ainihin tafi. Wannan hadisi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda hadisul qudusi ne, wanda Allah madaukakin sarki yake faɗan cewa duk wanda ya fito na fito da masoyin shi ko ya ƙi masoyin shi, to da shi yake faɗa. To wace hanya ne zaka bi ka zama masoyin Allah?
Na'am.
Wace hanya ce zaka bi? Ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. Masoya Allah su ne waɗanda ba sa jin tsoro, ba sa bakin ciki.
Allazina amanu wa kanu yattaqun, sune waɗanda suke da imani da Allah kuma suke jin tsoron Allah. In dai kana da imani da Allah kuma kana jin tsoron Allah, to zaka zama masoyin Allah, zaka zama waliyin Allah, zaka zama na kusa da Allah. To wannan shi ma yana daga cikin hadisan da. Sannan hadisi na gaba, akwai hadisin da al-Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari, wanda ya rasu 256, ya ruwaito a cikin Sahih al-Bukhari ƙarƙashin Kitabul Adab, ƙarƙashin babun. Al-Imam al-Bukhari ya kulla babi ne sukutun da guda, ya ce babun, ga wani babi, al-miqatu min Allah, soyayya da ƙauna daga Allah. Ma'ana soyayya da ƙaunar da Allah maɗaukin sarki, wato soyayya da ƙaunar da bayi za su samu daga Allah, wanda shi Allah zai dinga musu, ya dinga son su, yana ainihin ƙaunar su. Shine a hadisin Sahal ibn Sa'ad, wanda ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan Allah yana son bawa, nada Jibril, sai Allah maɗaukin sarki ya kira mala'ika Jibril, sai ya ce ya kai mala'ika Jibril, ina son bawa wani, ka so shi. A riwayar Bukhari, fa ahbibhu, fa ahbibhu, ka so shi. A riwayar da ta zo a cikin Sunan na Imam Tirmidhi, Abu Isa Muhammad ibn Isa ibn Sawra ibn Musa ibn Dhahak As-Sulami at-Tirmidhi, wanda ya 279 fi 209, sai ita kuma ta zo da fa ahibbahu, ka so shi. Kaga ta saba da riwayar Bukhari, amma duka saƙon ɗaya ne. In Allah yana son bawa, Allah zai ce ma mala'ika Jibril, ina son bawa wane, kai ma ka so shi. Shikenan mala'ika Jibril zai so wannan bawa. To daga nan kuma mala'ika Jibril fayunadi fi ahli sama, sai mala'ika Jibril ya kira, ya yi kuwa, ya yi shela, kamar yadda san kira yake a ƙasar Hausa, sai ya sanar cewa Allah yana son wani, kuma ku so shi. Gaba ɗaya mala'ikun da suke sama sai su zo wannan bawa. To daga nan sai a ɗauki soyayyar wannan bawan, sai a jefo ta a zukatan mutanen bayan ƙasa. In zan yi misali mafi sauƙi shine kamar Malam Ja'far Mahmud Adam Kano, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa.
Allah ya shi da rahama.
Kaga bawan Allah ne wanda kusan duk kowace ɓangare kake a addinin musulunci zaka ga yana da ana son shi, ana ƙaunar shi, ana kaza, ana kaza. In ma ka ji wasu yanda suke jin karatun shi, zaka ɗauka ma kaman ba ma ɓangaren 'yan izala yake ba. To wannan shine abin da yake faruwa. Wannan hadisi yana tabbatar da cewa idan Allah maɗaukin sarki ya so bawa, ya ƙaunaci bawa, to yana sanar da mala'ika Jibril, shi kuma sai ya sanar da mala'ikun da suke sama, su kuma sai Allah ya jefo da soyayya wannan bawan a zukatan mutane, sai ka kowa yana son wannan bawan, kowa yana ƙaunar ainihin wannan bawan.